Ta na zauna lafiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Ya jikin naki?
Sannan Hauwa, na rantse da Allah duk wanda ya miki wannan abin ba ƙyale shi zani ba, kowaye shi, saboda me duk jiki rauni, wallahi sai mun ɗau fansa. Na rantse kan maki magana sai mun ɗau fansa, duk jikin ki gashi nan tabo.
A'a Hajara, kar ki shiga cikin wannan magana. Ku yi haƙuri. Abin da zai faru ya riga ya faru, su kuma su je don kansu.
Haba, ya ma za a miki wannan abun a cewa ya ƙyale? Zancen banza ma kenan. To yanzu haka suna can gurin hukuma ma duk wannan abin da suke.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sana'a. Ya jikin?
Sauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Aminu, da Allah ku dan bani guri, da Allah zan dan gana da matata.
Taɓi jan, wace irin ka ga matarka? A yanzu ka san matarka ce? Na ce yanzu ka san matarka ce da ka bari matarka ta mata duka da ita da 'ya'yanta, jibi da jikinta duk ciwo, duk tabo, duk an mata lahani. Yanzu ka san matarka ce? Na rantse da Allah ba za mu yadda ba.
Hajara, dan Allah kar ki ƙara cewa komai. Tashi ku je.
Ban gane ba. Domin duk mutumin da aka yi wa ‘yar uwarsa irin wannan barna dole ya harzuka. Amma ita wacce abin ya faru, ita ‘yar uwar ta ku ta sani. Ta san irin ƙaunar da nake ba, ta san idan ina nan ba zan bari haka ta faru.
Idan ma sa mutum aka yi wannan abin to zai gani a tunda suna gaban hukuma ai ko? Ta hukuma ta bi mana hakkin. Zo mu.
Kai ka sani matsoracin kawai, lusarin namiji matsoraci, kuma wallahi sai mun ɗau mataki.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri don Allah, kin san ba na gidan ne wannan abin ya faru. Sanin kanki ne da ina gidan nan kin san ba zan bari haka ta faru da ke ba.
Ni ma in dan tun ne magana ta wuce. To amma na san ƴan uwana ba za su haƙura ba. Za su ce sai sun ɗauki mataki.
Ni ban ga laifinsu wallahi. Wallahi ban ga laifinsu ba duk irin matakin da za su ɗauka akan wannan al'amari. Amma Delu ta haɗa kai da 'ya'yanta sun yi wauta kudu. Amma ba komai.
Maganar yanzu haka ai tana hannun 'yan sanda. Kuma wallahi ko da kotu za a kai maganar nan, ni a shirye nake da in faɗi abin da na sani akan wannan magana.
Ni dai ina roƙon alfarma guda ɗaya. Don Allah ka nemo min wani gida. Gaskiya ba zan sake komawa wannan gidan ba. Saboda in na koma kuma wata ran ban san me za su min ba, kar su je su lahanta ni.
Gaskiya ne Hauwa, ban ce ba zan karɓi hanzarinki ba, amma mu dai ɗan dakata tukuna har wannan turka-turkar ta wuce. In ya so sai mu zauna mu nemi mafita mu fidda tsarin da ya kamata a yi.
Shi ke.
Allah baki lafiya. Ina ita Jamila, wani ɗaki take?
Likita ya sallame ta ɗazu saboda rauninta bai kai nawa ba.
Wannan ƴar ƙaramar yarinya.
Yanzu ke Delu, da hankalinki da komai, kika haɗu ke da 'ya'yanki kuka haɗa kai kuka zo kuka aikata irin wannan ɗanyen aiki. A kanki aka fara kishiya ko kishi hauka ne? Ko ke kaɗai aka taɓa yi wa kishiya a duniya? Ke kuma Ummi, kika baro gidan mijinki ba da izininsa ba, bai sani ba, kika to kuka yi taron dangi kika taya uwarki faɗa. Ko? Kai kuma ƙaton banza, ƙaton wofi. Kana namiji babba a gida wanda kai ya kamata ka shiga tsakani ka hana wannan rigima, amma da kai aka taru aka harsasa ita rigimar ta yi ƙarfi. To yanzu wa gari ya waya?
Yaya, da fa ka san halin da muke ciki a cikin gidan nan, ka san irin baƙin cikin da muke haɗiya a cikin gidan nan. Wallahi da baka zo ka sa mu a gaba ka nema mana wannan faɗan ba. Kawai da ni da 'ya'yana an maida mu saniyar ware a cikin gida. Tun da matan nan ta sako kafarta cikin gidan nan fa, babu wanda yake gani da mutunci a cikin gidan nan daga ita sai 'yan uwanta. To, tunda shi ba zai karɓar mana 'yancin mu ba, shine ni kuma na ga gara mu mu haɗa kanmu mu karɓar wa kanmu 'yanci, shi yasa muka yi mata haka.
Gaskiya ne, kun karɓa wa kanku ‘yanci, gashi ta ƙare muku a nan inda kuke a yanzu.
Duk fa abin da ake mana a cikin gidan nan, wallahi ɗauke kanmu muke yi muna kaucewa fa. Ka gani da yake ita yake goyon baya, duk abin da ta yi ita ce ba ta laifi. Ai tun da aka kawo mu nan ɗin bai zo ya ga yadda muke ciki ba ko?
Ya yi min daidai, kuma gaskiya ko ni ne ba zan zo ba. Da bala'in ku zai ji da kuke yi a gida, ko kuwa da ɗan abin da ya samo wanda zai ci da ku zai to ya tufa fituka ya zuba mai ya yi waye ya yi waye ya zo gurin bala'in ku.
Kawo, ka gane ba.
Fa tuntuni fa an daɗe fa ana taka mahaifiyar mu a gidan nan. Kuma wallahi yanzu kawai abin ya ƙare kawai, ko shi mai gidan ya sake yi mata wani abu da muka ga ba daidai ba ne, wallahi sai mun mara hukunci kawai, shi ne kawai gaskiya.
Wallahi kuwa duk abin da zai faru sai da ya faru.
Delu, to kin ga wannan shine irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yanki. Saboda haka wannan ya ishe ki.
Malam, lokacin da aka baku na ziyara ya cika.
Shikenan. Ni zan tafi, zan je na gaya mai gidan naku da roƙe shi ko zai zo ya
Shi ne mutum.
To dama yayi dama ba belin namu ka zo yi ba kai ma?
Mu je mana, mu je mana.
Security arrangement tonight, we have two services vehicle on the ground. Our location Ring Road. Area of phase one is calm. Confirming copy.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Inspector.
No.
Ina ganin ɗan tambayoyin da za ka yi mata, ina ganin kamata ya kaɗan takaita su saboda tana buƙatar ta samu hutu.
Ba matsala in Allah da dokta.
Yawwa, to na gode.
Na gode.
Insha Allah.
Madalla.
San yaya cikin naki?
Ke da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa. Allah ya sauke. Sunana Inspector Hamza. Ni ne jami'in da nake bincike akan rigimar da ta faru tsakaninki da abokiyar zamanki. Dalilin haka ne yasa na zo domin in miki wasu 'yan tambayoyi. Na farko zan so in san yaya aka yi abin ya faru tsakaninki da ita.
To, kusan tun lokacin da na zo gidan muke yawan samun saɓani da ita. Tana ikirarin tun da na auren mata miji babu ni babu zaman lafiya.
Shi ne abin da ya faru bayan nan? Ya aka yi wannan kan naki wa ya zubar miki da jini haka? Ka samu.
Gidan da na baro akwai ƴata wadda duk lokacin da aka yi hutun makaranta takan zo gurina ta yi hutu. To haka ne.
Salamu alaikum.
Mama! Jamila, sannu da zuwa, sannu da zuwa, ya makaranta? Da an yi hutu.
Eh, mun yi hutu jiya, da yake dare yayi shine na bari yau na.
Ikon Allah, to sannu da zuwa. Sannu sannu.
Ina wuni? Lafiya. Gajiya. Kun same ku lafiya?
A'a, kai sannu da zuwa. A'a. To mu je ciki.
Sai ka ce da ta dawo daga Saudiya. 'Yan makaranta.
Ce da Allah ki dan zuba wa Jamila abinci, ta zo ta same ni ɗakin na ba komai.
To yanzu abincin wa ke so a bata? Abincin nan na ga dai an gama kuma an raba an ba kowa nashi. Ko na ƴaƴana zan ɗauka in bata ko kuma ni ce zan haƙura da na in bata?
Ha ba yaya. Ai inda kara ke ma Jamila ƴarki ce. Ko ban zo na ce a zuba mata abinci ba, ai kya zuba mata. Ballantana ke ce da girki kuma na san da akwai abincin nan.
To babu abincin Hauwa. Tukunyar gata can ya ƙare. Da ta san tana cin abincin ta ƙi zuwa da wuri, sai yanzu da aka riga aka raba aka ba kowa nashi za ta zo?
Yaya, me yasa kike min irin wannan? Gaskiya abin da kike min ba kya kyautawa. Duk lokacin da wani nawa ya zo gidan nan kina bakin cikin abin da zaki bashi ya ci. Haba dan Allah.
Hauwa kenan. Ke kuma yadda yake dangin naki mayin wata ne, kowa in ya zo sai an zuba abinci an bashi ko?
Ba ina daga waje ina ji ana wani ɗan hayaniya kamar ana ɗaga murya. Ke da uban waye shi ke nema ya ɓata miki rai?
Kaga wannan ƴan renin hankalin ce, wai akan na hana yarta abinci ta zo take so ta gaya min magana.
Wa na lura fa kina ma wata wani gani gani a gidan nan. To ki sani fa na rantsi da Allah kina mata irin wannan abin. Na rantsi da Allah zan karya ki bas. Kuma ai komai ba ai na rantsi da Allah babu abin da zai faru.
La sarki, ɗa mai huce takaici. Allah dai ban mun kai Nasiru.
Saboda haka a kiyaye. Ba kowane kallo nake so a rinka ma uwata ba a gidan nan. Ba wanda ya isa wallahi don komai gidan nan. Ya mata gani gani wallahi ina ya ɗaga shi buga shi da ƙasa na rantsi da Allah.
Gaya mata Nasiru. Allah maka albarka. Ɗa mai huce takaici.
Abin da kuka iya kenan daga ke har 'ya'yanki marasa tarbiyya.
Mama, dan Allah ki dawo ɗaki, in dai akan abinci ne na ƙoshi ba na ci, wallahi ba zan ci ba, na ƙoshi.
Eh, na lura duk lokacin da kika zo gidan nan ke da uwarki kira ma kira sa uwarki ta ma mama na wani gani gani da ba shi ne ba. To na rantsi da Allah ina iya miki hukunci don ba za ki san lokacin da zan sace ki ba in kin lungu. Na rantsi da Allah daga min ki, na rantsi da Allah kuma bulala, na rantsi da Allah ba zan karya ki wallahi Allah ina gaya miki. Wai ga wa wani kawai mutane kawai kawai ba wani mutunci. Ji Kun tsira.
Haka za ku ƙare.
Ba ku zo kuma to shi kenan. Tsohuwa, ina gaya miki daga yau. Wani da Allah duk wanda ya miki wani wani a nan gidan. Kada ki ce uffan, kada ki furta komai, kawai ki mun magana.
Ai Nasir, yanzu ma ban san kana ciki ba, da na san kana ciki ai da kai zan haɗa ta. Ban sani ba, ka gane? Shiga ɗaki, abincinka yana nan da na ajiye maka, ka je ka ɗauka.
Tun da ban yi kiliya da ita ba.
Wai ita ga ƴan gwal ta zo an hana ta abinci, to ai nan gidan ba gidan ubanta ba ne, ta tafi gidan ubanta ta ci abincin mana. Ko dole ne sai ta ci na nan gidan? In ji shata ba.
Shi yasa har zulumin zuwa wurin ki nake yi, mama, saboda bana so in zo gidan nan in tarar da ke a haka yanda kuke tare da abokiyar zaman ki, bana jin daɗi.
Fitinanniyar matan nan ce Jamila, na rasa yadda zan yi da ita wallahi.
In ban da kaddara ma mama, menene wannan?
Ba komai, ai malam ya kusa dawowa. Idan ya zo zan sanar masa duk abin da yake faruwa. Wallahi na gaji da wannan abubuwan da ake yi mu. Ko dai ya ɗau mataki ko kuma a san abin da za a yi. Ita ta yi min, ɗan ta yi min, da wanne zan ji? Gaskiya na gaji. Bari ya zo.
Ni dai mama kawai zan koma gida, in ya so sai in ci in karasa hutuna a can. Wallahi na gaji da zama a gidan nan.
Ba inda zaki. A nan gidan zaki zauna tare da ni. Matsawar ina gidan nan ke ma kina gidan nan. Babu inda zaki har sai kin gama hutunki a gidan nan. Sanda dawa malam.
Yawwa sadu. Ashe kuma wasu Jamila yan makaranta an zo hutu.
Sun dawo hutu ɗazun nan ta zo.
Alhamdulillah.
Malam, ina so ne in gaya maka matsalar da nake fuskanta a gidan nan. Ban san me na yi wa yaya ba. Duk lokacin da wani nawa ya zo gidan nan sai ta dinga baƙin ciki da fitintunu iri-iri. Ko ruwan gidan nan wani bai isa ya sha ba.
An sake yin faɗan ne?
Ni ban biye mata mun yi faɗa ba. Mun dai yi cacar baki. Ta faɗa ni ma in faɗa saboda abin ya ɓata min rai. Muna cikin haka Nasir ya zo. Na ga abin ya yi yawa kawai na shige ɗaki na rabu da su.
Hawa'u. Don Allah don Annabi ki ci gaba da haƙuri da Delu. Ina sane da yadda kike haƙuri da Delu da 'ya'yanta. Amma don Allah don Annabi ki ci gaba da haƙuri da su. Amma kuma ina tabbatar miki da cewa zan ci mutuncinsu daga ita har 'ya'yan nata. Mutanen banza, mutanen wofi.
A'a a'a malam. Ban gaya maka dan ka je ku yi faɗa da ita ba. Na gaya maka ne dan ka same ta kai mata nasiha dan mu zauna lafiya. Na gaji da wannan fitintunin. Daga na je na ce ta bana a Jamila a ɗan zuba mata abinci ta ɗauko tafiya shi kenan fa tashin hankali. To me ka faɗa a wannan har da gori?
Ki ban da ita kawai. Ki ban da ita. Delu! Delu! Delu!
Na'am malam.
Wai dan Allah don Annabi Delu. Ke bai isa don Allah ba za ki haɗa kai da ke da abokin zamanki ku zauna lafiya a gidan nan ba? Ke kenan kullun takale takale, yau ki takalo wannan, gobe ki takalo wannan.
Au, au. Ta je ta haɗa ni da kai kenan ko? Ai dama na san sai ta je ta gaya maka.
Ta haɗa ni da ke ko gaskiya? Eh?
Ai ta saba munafunci ne da annamimanci, shi yasa za ta je ta gaya maka.
Ke bari ki ji, na san halin kowa a gidan nan, babu wanda ba san halinsa ba. Ke ma kin san Hawwa'u haka kawai ba za ta yi miki kazafi ba. Ke ku duk irin takale takale, duk inda za a yi kar a zauna lafiya a gidan nan, wallahi na san ki gidan nan, na san halin ki ne.
Ni din?
Ƙarya za a yi miki?
To kai malam bari ka ji in gaya maka. Ba fa tsoron ku nake ji ba daga kai har ita, bari in gaya maka duk abin da ta je ta faɗa maka na yi. Yawwa, dama ai da an soma magana a gidan nan kai a bayanta kake. Ita ba ta laifi sai ni.
Ba magana shi ni abin da nake guje miki hankalinki baya kai. Ni abin da nake guje miki kada a banza da wofi girman ki ya faɗi. Eh, girman ki ya faɗi mana. Kin je kin haɗa kai ke da yarki. Gaba ɗaya kun hana wannan baiwa Allah lafiya, mutanen banza, mutanen wofi. Haka kawai.
Au, au, i, ƙwarai. Ai na sani, wallahi zaka faɗa malam, zaka faɗa wallahi.
Me?
Ai ba sunan da ba za ka kira mu da shi daga ni har su ba a cikin gidan nan. Ba abin da ba za ka gaya mana ba wallahi tallahi. Ni na sani, sarai za ka iya faɗa ka kira mu da sunan da kake so, amma wallahi ka yi wa kanka da abin da ka yi.
Ai halin ku ya ja muku. Wallahi halin ku kuma ki sani daga ke har yarki babu wanda ya isa ya kori yarta a gidan nan.
To,
Abincin da take ci ba ke kike ciyar da ita ba.
Gidana ne, saboda kun ba za ta daina zuwa gidan nan ba. Duniyar banza, mutuniyar wofi.
Kai malam. Ha! Waya haka ne ni?
Ya haka ya?
Ai dama ni na san wallahi duk wannan bambamin da kake ko wallahi na san akan ta kake yi wannan yarinyar. Wallahi na san akan ta kake yi. Wato agola ta fi ƴaƴan masu gida. Mun taɓa agola to tattara muka kore mu mana ni da ƴaƴan duka. Ha kawai. Kullum akan wannan figaggiyar yarinya kamar iska za ta ɗauke ta, kullum ka hana ni in sha ruwa a cikin gida. An hana ta tafi gidan ubanta ta je ta ci mana. Su ma ƴaƴan na gidan ne shi yasa suke ci, ba za a ƙara ba ta agola abincin ba. An hana ki abincin.
Bayan mijinmu ya same ta ya yi mata faɗa, ban san me ya gaya mata ba. Da 'ya'yanta suka shigo, ta gaggaya musu maganganu wanda yake suna da nasaba da sa'insar da muka yi da ita a ranar.
Su yaran nata nawa ne kuka yi rigima da su?
Su biyu ne. Akwai Ummi wacce take aure a nan kusa da mu, sai kuma Nasir wanda shi kuma baya da wani aiki sai shaye-shayen giya.
Lokacin da suka fara takalar ku da rigima, ya abin ya kasance?
Lokacin ni ina ɗaki, ita kuma Jamila tana tsakar gida tana wanki.
Jamila! Jamila! Ke har kin isa a ci mahaifiyata mutunci a kanki? Saboda an hana ki abinci? Za ki kai munafurcin ta? To an hana ki abincin. Je ki munafurci gidan wajen ubana? Eh?
Ni ban san komai akan wannan maganar da kike
Ki san komai ba.
Kuma ke kin san ni ba tashi hankali ya kawo ni cikin gidan nan ba. Da ba dan mahaifiyata tana aure a cikin gidan nan ba, ba abin da zai kawo ni cikin gidan nan, saboda duk abin da kuke da a gidan nan mahaifina yana da. Yana da shi.
Aha ba. Ai ban gani ba. Na ɗauka ya tsintuwa ce ta zo gidan uban wani cin arziki. Mara kunya fitsararriya.
Tunda baki ji kunya gaya mun wannan maganar ba, ni kuma ba zan ji kunyan maidan miki da martanin abin da kike faɗa min ba.
Wani irin wulaƙanci ne wannan daga zuwa ki za ki rufe 'yar mutane da duka dan neman rigima an tare mata
Zaki baki nake so. Ya nake so.
Ya ma za ki shiga faɗan ki bari ki dare ni.
Ayi, a da ki banza ko? Na ƙin bari. Na ƙin bari. Ba zan matsa ba.
Menene?
Wannan ƴan renin hankalin muke so mu daidaita zama ita da ƴarta.
Ha, to shi ne kuma kike kina wahal da kanki za ki je ki ci halin ki ciwo a banza a wofi. Ga hanya mafi sauƙi. Kuma hanya mai sauƙi.
Kai kike cewa ni ce sa'a ki, ƙarya kike wallahi.
Ya ce kwa sa'a.
Wallahi biki.
Hanya mai sauƙi umma. Hanya mafi sauƙi ki tsaya kina wahal da kanku za ki je ki zuba kanki ciwo.
Godiya nake yaya.
Gobe ma a dawo gidan uban wani. A zo a yi rashin mutunci. Wuce mu je. Mu je. Wuce.
Yawa yaya.
Sai ki san yadda za ki yi da ita. Daga ke har wata ki ashe ma ba ƙarfi ne da ku ba.
Mama. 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 Mama.
Lokacin da aka kawo ni asibitin nan, ban san inda kaina yake ba. Farkawa kawai na yi na ganna a gadon jiya. ‘Yata Jamila ma a nan ta kwana, ita ma aka ba ta gado. Sai da safe likita ya sallame ta, ta tafi gidansu.
A nan garin gidan mahaifin nata yake?
Eh, a nan garin ne.
Ki bani adireshin gidan nasa don ina buƙatar in je in zauna in mata wasu tambayoyi tsakanina da ita.
To.
Yaushe aka sallame ki daga asibiti?
Yau aka sallame ni, ɗazu da safe aka sallame.
Bacin raunukan da aka ji miki kuma aka duba aka dudduba su aka samu miki lafiya kansu, akwai wani waje a jikinki da yake miki ciwo a yanzu?
A'a, babu.
Babu?
Eh.
Me yasa kika takali Umma da mahaifiyarta faɗa har suka ji miki ciwo da ke da mahaifiyarki?
A'a, ba ni na takale su ba, su suka takale ni.
Domin duk sanda na je gidan sai sun ƙirƙiro tashin hankalin da za a yi. Amma ba ni na takale su ba.
Me yasa ba sa so ki je gidan?
Eh to, ni ma ban sani ba. Amma ina ganin rashin jituwar da ba sa yi ne da mahaifiyata. Shi sa ba sa so in je gidan.
A lokuta na baya, lokacin da kike zuwa gidan, makamancin irin waɗannan abubuwan sun taɓa faruwa tsakaninki da su, ko kuma a'a sai a yanzu ne waɗannan abubuwan suke tasowa suke faruwa na rigingimu tsakaninki da su?
Eh, zan iya tunawa.
Kamar me?
Bayan nan akwai wata rana muna zaune da mamana, sai mijin ya dawo. Muka gaisa.
Ke, a ke! Wace irin shara ce wannan kina ji kina buɗa mun kura a ƙofar ɗaki? Ko dama da biyu kika tsiri sharan ne ni?
A'a mama, ina ƙurar take? In kika yi haƙuri duka tsakar gidan zan share ga baki ɗaya.
To bari ki jin gaya miki, kina ji na? Ki ji ni da kunnenki. Daga yau in zaki shara ki tsaya iya ƙofar ɗakin uwarki. Kar ki ƙara zuwa ƙofar ɗaki na da shara, saboda tun kan a haife ki nake share ƙofar ɗaki na, ba kuma sharar ki na zauna nake jira ba.
To shikenan, ki yi haƙuri mama. Amma bari in share ƙofar ɗakin mahaifiyata, in Allah da ba zan ƙara zuwa na wurin in share ba.
Sai ka ce wata mutuniya arziki. An zo za a taka 'ya'yan masu gida ko? To bari ki jin gaya miki, ba ku isa ba daga ke har uwar take a tafin hannuna kuke wallahi. Kin ji na gaya miki.
Kai, amma gaskiya dai abin bai ba. Saboda Allah a ce daga yin hutu sati ɗaya ku koma?
Mama, saboda extra lesson ne fa aka ba mu sati da ɗaya, amma akwai ɗaliban da aka ba su wata ɗaya.
To, shi kenan.
Kuma
Ya dai ba a samu an ɗan huta ba.
Mama na kusa.
Salamu alaikum.
Kusan ki tafi ki bani? Wa alaikum salam. Alhaji. Ala san da dawowa.
Jamila 'yan makaranta.
San da zuwa malam.
Har an samu hutu kenan.
Eh.
Ikon Allah.
Ina wuni?
Ikon Allah lafiya. A ta zo ta so zo mu je daki sai mu gaisa. Ah, ikon Allah. Mu je sai mu gaisa daga daki.
Ba ɗakin da za ta shiga. A'a. Ai yau girki na ne ba na uwarta ba ne. Ta bari ranar girkin uwarta sai ta bi ka ɗakin sai ku je ku zauna, in ma kwana za ku yi da ita sai ku kwana.
Ba yaya, menene haka? Me Jamila ta sani game da al'amarin gidan nan da sai kin nuna mata? Kawai dan ta su je su gaisa shine na irin waɗannan maganganun marasa daɗi?
Nayi fitinar ya zama fitinar. Duk gaisa da suka yi a nan bata isa ba sai ta bi shi har cikin ɗaki saboda ita ce yaso? Eh, to ba ranar girki na ba. Yawwa, in kuma ta isa ta saka kafarta a cikin ɗakin yau ki ga ɗan biki ba gai dangi.
Jamila.
Dan Allah dan Annabi ke.
Zo ki zauna.
Ke shi kenan saboda Allah ke ba za ki girma. Duk wata fitina a gidan ki tare ita.
Ai shi kenan malam, shiga ɗaki abinka. Shiga ɗaki.
Ai ba sai kin ce ya shiga ba ai. Na san abin da zaka ce ai dama. Duk sharar da aka ɗebo a gidan nan dama ni ake zubawa saboda an tsane ni ba a so na an tsani 'ya'yana kuma. Amin. Na gaba zai kyauta. Yawwa. Cusa kai ba farjini. Kuma mutum ya gaya min rama wallahi ba abin da nake
Mana kuma wannan wasifa wannan ai ta kala fada ne.
Yanzu da ni kike buƙata?
Mama, duk abin da kika gani.
Hmm? Duk abin da kike so za ki gaya min. In dai bai fi ƙarfi na ba ai zan miki, kin sani. A fara tanaji tun da wuri tun da wannan karan hutun ba mai nisa ba ne.
Bayanin da kika yi min, ba kya samun walwala, ba kya samun sakewa idan har da tana nan a cikin wannan gidan. Sa'ilin nan ba kya samun walwala.
Eh, ba na samun walwala. Da duk lokacin da na je gidan, ina cikin ɗakin mahaifiyata tun safe har dare. Saboda da zarar ina fitowa, za su tokale na faɗa, ko ita, ko 'ya'yanta.
Tana da ɗa?
Eh, tana da ɗa, wani wanda na faɗa maka mai shaye-shayen nan Nasir.
Ok. Nasir, dama kin taɓa samun wani matsala ne tsakaninki da shi a baya?
Eh, mun taɓa samu saboda akwai wata rana da na je gidan.
Dan iyayenki ne kike wa dariya? Na ce dan iyayenki ne kike wa dariya?
Ni ba da kai nake yi ba.
Dan ba da ni kike ba, da uban wa kike? Uwan wa kike yi?
A'a, kar ka ƙara zagin uwata.
Na ce da uwan wa kike yi dan ba da ni kike ba.
Na faɗa maka ba da kai nake ba, karatu.
Me ya haɗa ki da shi?
Wai mama, karatu nake, wata ƙawana ne ta turo min da abu. Ina karantawa sai ni dariya, kawai ya zo wucewa wai ina mai dariya, kuma wallahi wallahi ba da shi nake yi ba.
Rantsi da Allah dama ke na tsane ki. Na tsane ki.
Ƙara zagin uwata.
Kike burma mata hannu ba.
Kar ka ƙara zagin.
Duk ina jin duk abin da suka ina cikin ban ɗaki. Dariya kika yi mishi. Kuma me yasa baka tsinka mata mari ba da ta yi maka dariya? Baka da kunya.
Oh. Amma dama tara ta nake yi. Na rantse da Allah tara ta nake yi. Wata rana ko wallahi da ki na rantse da Allah na saka mata hannu a baki. Allah.
Sai a amma ba da ita ba.
Kariya.
To ko ke za ki tare mata ayi da ke, in kin isa ki zo ayi da ke mana.
Ai shi ke. Magana ya ƙare, ba dai ke haka kika faɗa ba.
Me yasa da ta yi maka dariya baka tsinka mata mari ba? Daga yau in ta sake maka dariya, tunda yar mara kunya ce, ka wanke min ita da mari ni na sa.
Wallahi da ki tas. Na rantse da Allah na buge ta.
Ce ka tafi ɗaki. Marasa mutunci, ku zo gida ku yi kane kane ku ce sai kun hana ƴaƴan masu gida sakewa.
Allah ne ya kiyaye, domin duk lokacin da na je wurin mahaifiyata sai sun takale mu faɗa. Ban sha za a kawo yanzu ba su raunata ni ba ni da mahaifiyata.
Idan aka je kotu ana buƙatar ki zo ki faɗa haka kika faɗe su.
Kar ka damu ofisa, duk inda na je zan faɗi wannan maganar da na.
Ina so ki gaya min gaskiya a duk abin da na tambaye ki. Ke ce Delu?
Eh, ni ce.
Ana zargin ki da yunƙurin kashe kishiyarki, ke da 'ya'yanki, ta hanyar duka. An yi haka?
Tabbas mun aikata, da ni da 'ya'yana Nasir da Umma muka yi mata dukan tsiya.
Me dalilin yi mata haka?
Saboda duk duniya ba mu da abokiyar gaba da ta wuce ta. Ba ma son ta kuma ba ma son mai son ta. Kuma ko yanzu idan ta maimaita mana abin da ta yi mana, a shirye muke da mu sake mata wani dukan da ya fi wancan.
Delu, me yasa?
Saboda mijina baya ƙaunata, amma ita yana ƙaunarta. Baya ganin mutuncina, ita yana ganin mutuncinta. Ba ni da ƙima da martaba a wajen mijina, amma ita tana da shi.
Shi mijinku shi ya haddasa duk wannan rigingimin kenan a tsakaninku da ke da kishiyarki.
Tun kafin ya auro ta ta shigo cikin gidan ya dasa min tsanarta a cikin raina. Tun kafin in san ko ita wace ce na ji na tsane ta.
Kenan mijinki shi ya haddasa duk waɗannan rigingimun da suke faruwa a cikin gidan tsakaninki da ke da kishiyarki.
Shi ne.
Delu! Delu!
Na'am malam.
Haba Delu, wai dan Allah kwaɗan zogalen ne har yanzu?
Ga nan zuwa.
Taki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To malam gashi. An gama.
Haba Delu.
Shikenan.
Kwaɗan zogale sai ka ce kina kwaɓa kankare awa ɗaya, awa ɗaya ana kwaɗan zogale?
To ba gashi dai na gama kwaɗanta ba. Haba malam, me yasa kake da ƙorafi ne ni haka? Haba.
Allah dai bani kuɗin aure wallahi tallahi. Shikenan mace idan ta ga ita kaɗai ce sai yadda ta ga dama za ta ga a gida.
Au. Au. Ikon Allah, an zo gurin. To menene in ka ƙara aure malam?
Kana so ka burge ni, a yau yau ɗin nan za a ɗaura maka aure kuma matar ta shigo cikin gidan. Ce maka aka in ta zo a kaina za ta zauna? Abinda in ta zo ba a kaina za ta zauna ba, a nan za ta zauna inda kake kan kujera.
Delu? To. Delu! Ikon Allah.
Malam, ka da kenan.
Na dawo, Delu. Ina kika je ne?
Zuwa ne na duba matar kawu, an mata aiki ba ta da lafiya. Can na je.
Delu kenan. Amma yanzu saboda Allah Delu, kin san cewar zaki tafi wani waje shine sai ki bar gidan a hangame. Idan wani mugun ya zo ya mana illa ba.
To kuma tunda mugun bai zo ba, meye na wannan surutun? Tunda dai bai zo ba ai shi kenan ko?
Gaskiya ne. Shi yasa aka ce mai mace ɗaya na ganin takaici. Allah ya bani. Insha Allah aure zan yi ko don huce takaici.
Yo, kai ai mace ɗaya ta rufa ma asiri malam. Wallahi tunda yanzu ko dubu ne suka zo duk bayana suke. To kuma meye a cikin wannan?
Eh.
Ba wani abu. Shikenan ko? Na da.
Shikenan, ni ma na dawo. Allah ya kyauta.
Ta yaya waɗannan duk al'amuran suka faru tsakaninki da kishiyarki a kuma gidanki? Za ki iya gaya mu? Ina jinki.
Shi yasa tun kafin ya ƙara auren na tabbatar da cewa duk wanda zai auro zai aure ta ne a matsayin ya gaji da zama da ni. Kuma na san zai fifita ta a kaina. Shi yasa tun lokacin da ya zo min da labarin zai auri Hauwa, na ji ba mu da wata abokiyar gaba kamar ta da ni da 'ya'yana. Malam ke. Ka ce kayan sallah har sun soma zuwa. Kai, wannan atamfa ko daga gani za ta yi min kyau.
Allah ko?
Abba. Wani za mu sha ɗinkuna.
Wannan a ɗinke suke.
Amma ko akwai zaɓe.
Wannan ma kin
Abu wannan sallah har ganin sarki za ni.
Gani?
Har kallon sarki da ni za a in za ku tafi.
To!
Gaskiya.
Ka buɗe da kanki.
Kayan sallah sun yi malam.
Amma fa ba kayan sallah ba ne.
To kayan me?
Wallahi.